Ku mata da abin da ya kamata a ce ku mata. Eh, ga nan a hanya. Eh, kira kuma na Matron Ladi. Yau. Eh.
Wannan waye ya bashi wannan shashashan ne ya baka lasisin tuƙi? Eh, za ka zo kawai ka tare mana hanya.
Amma ai na baki haƙuri, da ba da haƙuri ko?
Wallahi ba zan haƙura ba. Tabɗi jam.
Ya haƙuri. A'a. Tunda ya riga an ba abin da ya farko, to mu haƙura kuma mu je.
Ba zan koma ba. Akan menene yana saurin me yake yi? Zai zo ya buga mana mota, eh? Ba zai yiwu ba.
Ya umma.
Gafara. Bani, bani. An tsama motar zan yi. In fasa in gani.
Ni kuma in haɗa ki da hukuma ba? Wallahi, ai ɗaiɗai da ke.
To kin ji ko? Ko kuma? Ki haƙuri dan girman Allah Hajiya. Mu je mu abin da yake gaban mu.
Ki zai ki wasa ku
Mu je.
Likita, ya jikin nata, ta haihu ne?
Ina mijinta?
Ni ne.
Ka biyo ni ofis.
To yanzu likita, menene shawarar ka akan wannan abu?
Za a iya ceto ranta. Amma ka san matsalar? Sai dai ku yi haƙuri saboda daga wannan bana jin za ta iya sake haihuwa. Sakamakon mahaifarta ta samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane, ka yi haƙuri. Ina da wani aboki ya ƙwarance akan irin wannan aikin, in Allah yadda na san zai yi aiki kuma za a samu nasara a kai.
To likita, dan Allah dan Annabi ka daure ka haɗa mu da shi. Ni ko nawa ne zan iya biya in ai mata wannan aikin dan Allah.
Insha Allah ba damuwa.
Na gode.
Duk gwajin da za mu yi mun gama gwaji, amma sai dai ku yi haƙuri da sakamakon da za mu sanar muku. Gaskiya wannan yarinyar taku ba za ta ƙara haihuwa ba. Kuma ba wai ba za ta samu cikin ba ne, za ta iya samun ciki, amma da ya kai wani ɗan lokaci zai zube, ba zai zauna ba. Sai dai idan ana so ta haihu, da zarar ta samu cikin, cikin in ya kai wani lokaci sai ku zo mu zare ɗan ko abin da aka samu za mu saka shi a cikin kwalba a rene shi.
Haba da Allah ɗan nan, kankare na min hankali. Wane irin kwalaba? Babu mai saka min ɗa a cikin kwalaba. Haji mun.
Hajiya, biki ji ko fahimci abin da nake nufi ba ne, ba ɗanki za a sa a kwalba ba. Jikanki ma, wato in sirikar taki sa samu ciki, shi za mu saka a kwalba.
Kankare na ma kanta wayo kaji? Ba fa zan taɓa yadda ba. Ba za a saka min ɗa a cikin kwalaba ba, ba zan amince ba.
Mama, ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri ki bari su faɗi abubuwan da ya kamata a yi akan yarinyar nan dan Allah dan Annabi.
Ai in ma har da mai faɗan wani abu, ni ce.
Kuma saki za ka yi, babu dama zama da ita ta iya ƙare.
A'a, bai kamata a yi mata wannan abun a cikin wannan lokacin da take ciki ba. Saki fajiya don ta samu larura, a ɗan ƙara haƙuri a gani ana magani ko Allah zai sa a dace, amma bai kamata a ce an sake ta ba.
To, idan ba za ka sake ta ba ko sai ka tafi kasuwa ka siyo wata sabuwar uwar, amma ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba kuma zan yadda ba, ba zan amince ba. Ba kai ba zama da yarinyar nan. Sai ka sake ta dolenka. In ba haka ba, sai dai ka je ka nemi wata uwar sabuwa ba dai ni ba. Kuma ka tashi mu tafi. Yi min shiru. Amma me? Ni ce mai faɗan yadda za a yi, ba kai ba. Don haka ka tashi mu tafi na ce.
To shin wai mai hakan yake nufi? Dan son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lallabi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Kina ganin rayuwa zai yiwu a haka, anti? A ce ban taɓa jin daɗin zaman aure ba? Kullum cikin hantara nake ni da uwar mijina. Ina bacci fa za ta zo ta same ni, ta gaggaya min magana. Babu yadda zan iya da ita, mijina ma babu yadda zai iya da ita. Haka kawai za mu zauna mu haƙura mu sa mata ido.
Babu komai, ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru zai yi ƙarshe, insha Allahu. Komai zai wuce, ki ci gaba da haƙuri. Wata ran sai labari.
Haƙuri ya yi ƙanƙanta ya hana ido na zubar ruwa. Haƙuri ya yi ƙanƙanta ya cire min ɓacin ran da yake damuna. Na yi haƙuri, na yi haƙura. Har na fara tsanar kaina. Ki duba fa ki gani. Ina ji ina gani. Ta zo ta janye min mijina ina kwance a kan gadon asibiti. Yanzu da mutuwa zan yi, ba sai dai in mutu ba.
Duk wannan ki rabu da shi. Ki saka a ranki mijinki yana son ki kuma yana ƙaunar ki. Kuma yana ƙoƙari iya ƙoƙari wajen sanar da mahaifiyarsa cewa ke ce kaɗai matan da ya fi dacewa ku zauna tare da shi. Don haka ki ci gaba da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Lafiya na ganka haka, me ya faru?
Duk iya ƙoƙarin da zan yi na yi. Amma abin ya faskara. Na kasa.
Baka kasa ba. Ka ci gaba, wata ran sai labari. Kana iya ƙoƙarinka.
Habib, ka sha wahala a kaina. Ka daɗe kana ba ta haƙuri. Ka daɗe kana lallashi na. Amma har yanzu babu wani abu da ya sauya. Abin da dai na daɗe ina gaya maka, shi ne yau zan sake gaya maka. Kawai ka yi haƙuri ka sauwaƙe mu. Mu rabu da juna.
A'a, Salma. Da wannan abin bai faru ba, duk ba za mu shiga cikin wannan halin ba. Kuma daɗin daɗawa wannan mummunan al'amarin da ya faru.
Ka yi haƙuri, kar ka gaya mata.
Anti,
Kar ka gaya mata.
ki bari in faɗa mata gaskiya abin da ke faruwa.
Na ce ka bar zancen nan ko?
Don Allah ku gaya min menene?
A kan ɓarin da kika yi ne. Shi ne kawai.
Sannan kuma likita ya ce ba za ki ƙara haihuwa ba. Saboda mahaifarki ta lalace, ko kin samu ciki ma ba zai zauna ba.
Da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
To ai da baka gaya mata ba.
Babu abin da nake so a rayuwata irin Salma. Kuma duk abin da zan yi domin in same ta, zan yi shi. Sannan bana son rabuwa da ita.
Ai ko ya zama dole ka rabu da ita tunda mama ta ce ba ta son ku tare. Kaga ana iya canza mace amma uwa ba a isa a canza ta ba. Kaga ko dole ka haƙura da ita. Kawai ku sauƙaƙa wa juna, ku haƙura, ku yi ta addu'a kawai. Shine abin yi.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ban san yadda zan tunkari Salma da maganar saki ba. Gaskiya Hajiya bata mun adalci ba. Saboda yanzu na zama tamkar mutumin da ɗimuwa ta kama shi, ta rasa abin da yake min daɗi.
Tunda da ce ka sake ta, ya zama dole ka sake ta domin ka rabauta. Domin mata ba kan mahaifiya ta yi ba. Ai ta san kana son ta. Kuma a gabanta Hajiya ta ce ka sake ta. Don in baka sake ta ba har gida Hajiya za ta zo. Wallahi ta kore ta.
Yanzu abin da aka ce min kenan.
To me zan ce maka? Macin da umarnin da mahaifiyarka ta baya. Na san dole za ka shiga cikin wani yanayi. Amma sai ka yi haƙuri, ka daure, ka dage da addu'a.
To shikenan. Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Doctor, ina son mata. Ina ƙaunarta saboda tana da hankali kuma tana da kirki. Dan Allah dan Annabi duk abin da ya kamata a yi domin ta samu lafiya. Doctor, ka taimaka min a yi. Ko mahaifiyata ma saboda ta gama gane halinta ba ne shi sa suke ta ɗan samun matsala. Amma dan Allah dan Annabi ka taimaka min.
Kar ka damu. Abin da ke faruwa shine zan yi bakin ƙoƙarina da cewa na taimaka. Ka ji ko? Ba da kuma. Yau.
Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Assalamu alaikum.
Taimake mu gaba ɗaya.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai.
Takardar menene wannan?
Takardar farin ciki ki ce wannan.
Me haɗin wannan ƙaramar takardar da farin ciki ne?
To tun da kin ce in gaya miki, zan faɗa miki. An yi min ƙarin matsayi a wurin aiki na ne.
To, ni zan wuce.
Sannan fito. Na ji cikina yana murɗa min, kamata ya mu fita tare ko?
Ke ba kin san lokacin sa ki ko? Sai dai kawai soke ki bin yau.
Sai ka ce wata yarinya?
Kinga, ni zan tafi kin ji. Ko taron za mu fita?
A'a. Mu je ne raka.
Assalamu alaikum.